Fitattun jaruman Kannywood mata 10 waɗanda suka riga mu gidan gaskiya. A ranar Asabar ne 14 ga watan Maris 2020, masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood ta wayi gari da alhinin rasuwar ɗaya daga cikin manyan jarumanta mata, Hajiya Ladi Muhammad, wacce aka fi sani da Ladi Mutu Karaba. Masana'antar dai ta yi rashin fitattun jarumanta, musamman mata, cikin 'yan shekarun nan. A wannan shirin za mu kawo muku jerin fitattun jaruman Kannywood mata 10 waɗanda suka riga mu gidan gaskiya da irin gudunmawar da suka ba wa masana'antar. Kafin nan, danna madannin subscribe don kasancewa da mu a koda yaushe, ka kuma kaɗa ƙararrawar nan don samun sanarwar shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Jarumai mata irin su Hajiya Ladi Muhammad su ne haziƙan jaruman da suka daɗe suna ba wa wannan masana'antar gagarumar gudunmawa tun ƙuruciyarsu. Wannan dalili ne ya sa za a daɗe ba a sami cike gurbinsu ba. Hajiya Ladi ta fito a fina-finai da ba za su ƙirgu ba, amma ta yi fice ne a fim ɗin Mutu Karaba, wanda daga nan ne ta samo laƙabin nata. Kafin rasuwar tata, an yi ta yawo da hotunanta a shafukan intanet, inda ake cewa ita Hajiya Ladin tana neman taimakon gaggawa, har ma wai ta ba da account number. Sai dai marigayiyar da kanta ta fito ta ce wannan aikin mahassada ne masu neman ɓata mata suna.
Sannan kuma baya da haka, an ce an tura har da lambar account. To ni gaskiya ban san komai a kai ba.
Hajiya Ladi na buƙatar, kina buƙatar taimako ne?
Buƙatar taimako.
Ba ta buƙatar taimakon kowa.
An jima ba a ji ɗuriyar Hajiya Ladi bayan da jinyarta ya tsawaita. Wannan ne ya sa rasuwar tata ta zo wa mutane da dama a bazata. Da yawa daga cikin abokan sana'arta sun halarci zaman makokinta wanda yake cike da alhini. Wasu kuma sun ɗora ta'aziyyarta a shafukansu na sadarwa. Hajiya Binta Ƙofar Soro. Hajiya Binta ɗaya ce daga cikin fitattun jarumai mata wacce aka fi sani da yawan fitowarta a uwa.
Alƙawari ne gwaggo muke son mu cika ma alƙawalinta.
A mafi yawancin fina-finanta, uwa ce mai yawan faɗa a fina-finanta da ta fito. Ta yi fina-finai da dama waɗanda ba su da iyaka. Ta fara harkar fim shekaru da dama tun tana fitowa a 'ya har ta fara fitowa a matsayin uwa. Wasu daga cikin fina-finan da ta fito waɗanda suka shahara sun haɗa da Umarni na Umar UK, Waye Gaba na Abba Miko Yakasai, Gudun Ƙaddara da kuma Ɗakin Amarya, inda ta fito a mai haƙuri saɓanin halayenta a fim da aka saba saninta.
Cibiyan da suka yi mata da jiki.
Ku je ku kai ta wurin likita domin ya diba min lafiyar.
Ƙananan Ƙaramin gida.
Ku je ku kai ta wurin likita.
Bayan fitowarta a fina-finai, Hajiya Binta ta shirya fina-finai nata na kanta, misali Wuta Biyu,
Wuta biyu kuna da zafi.
Kuma ta fito a wasu daga cikinsu.
Wannan balan ba ne ya haɗu ya kwararo ya kifar min da mangwaro na ya faffasa min a ƙasa.
Bala, ki ce ya taƙaro bala'i yau. Yau akwai bala'i garin nan. Dan yau sai an yi masifa.
Hajiya Binta ta kasance ma'aikaciyar jinya ce a asibiti, wanda daga bisani ta ajiye aikin don bawa masana'antar Kannywood gudunmawa da ya kamata.
Malama tashi. Ki ba mu don dukkan mu nan masu tsarki ne.
Bayan ga wannan ma, Hajiya Binta ta taɓa harkar siyasa. Rahotanni sun bayyana cewa kafin rasuwarta ta yi fama da gajeriyar rashin lafiya. Hajiya Binta ta rasu a ranar Asabar 4 ga watan Mayu 2019 a garin Katsina a gidanta da ke unguwar Filin Samji, kuma ta bar 'ya'ya aƙalla biyar. Hajiya Hauwa Maina. A ranar 2 ga watan Mayu shekara 2018, Hajiya Hauwa Maina ta koma ga mahaliccinta. Kafin rasuwarta ta kasance ɗaya daga cikin fitattun jaruman mata a Kannywood. Fim na farko da ta fara fitowa a ciki shine Tuba.
Daga nan ta shiga sana'ar gadan-gadan, inda ta zama mai ba da umarni wato darekta da kuma mai shiryawa wato producer, bayan kammala wani kwas da ta yi na shirya fina-finai a ƙasar Amurka. Tana ɗaya daga cikin mata na farko da suka zama daraktoci a masana'antar. Jarumar ta sami lambobin yabo da dama a lokacin SIM Award a shekarar 2020. Hakanan ita ce ta zamo ta ɗaya a gasar African Nollywood da ta gudana a Amurka a shekara na 2007.
Two places in hereafter, the hell and the paradise.
Daga cikin fina-finan da suka fito da Hajiya Hauwa Maina akwai Queen Amina da kuma Bayajidda. Ta kuma shirya fina-finai nata na kanta kamar su Rai da So.
Haɗin kai ne kawai ya kamata ƙungiyoyin nan su zo su haɗa kai domin a ciyar da wannan masana'anta gaba. Sannan in ka zo ta Kaduna kuma, wato mun kafa wani ƙungiya na mata, wato producers, women producers. Women producers.
Hajiya Hauwa Maina ta bar 'ya haziƙa mai suna Maryam, wacce take ɗalibar kwamfuta ce a Jami'ar Radford da ke Birtaniya. Hajiya Aisha Ɗan Kano. Aisha, wacce aka fi sani da Sima, ta rasu ne bayan ta yi fama da jinya ta makonni a Kano ranar Talata 23 ga watan Fabrairu 2016. Kafin rasuwarta dai ta kasance ɗaya daga cikin fitattun jaruman da ke fitowa a matsayin uwa.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ina zan riƙe dangin miji ko na kishiya.
Kuma ta shahara sosai a wannan matsayin, inda galibi take fitowa a muguwar uwa. Wannan shahara tata ta sa ta taɓa karɓar kyautar MTN Kannywood Award a matsayin jaruma da ta fi kowa ƙwarewa a iya shirya tuggu a fim.
Ke Shuma.
Me ya faru?
Ina kayan matata?
Matarka?
Ina sarƙar da kika je ke karɓa?
Kake so ka rumbace ni ka ci kwalata, bawan Allah?
Haram.
Ba magana shar, me yake kai hannunka kake miƙowa kana so ka ci kwalata?
Kake mun sharri.
Gashi kuwa kana miƙowa? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jama'ar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. To wallahi ka zo gidan sharri. Ka tsaya mu yi magana.
Tashin ki dira man ne ƙoƙari.
To yanzu zaka fita ko sai na haɗa maka na barin gari?
Masu kallo za su fi tuna ta da iya zancenta da azancin magana da kuma iya mai da martani idan aka taɓo ta.
Wash Allah, ko da yake ma bai kamata in sallama ba. Dan ni da gidan da kuma duk ɗaya.
Ba musulmai ne a gidan da zaki ce ba zaki sallama ba?
Au, la, ashe kina nan. Hanshakiya mandiya, masu wanke kafa da sosan ƙarfe.
Ya ce ƙoƙarin kashe min kayan kallo ne.
In kashe kayan kallon mu. Kin manta?
To amma kuma aikin ganin gidan mijina ne ko?
Banza. Sha sha sha. Wa yake takama da gidan miji? Gidan miji ba tabbas. A yau zai tafa miki rasit. Farar takarda ki ɗau hanya.
Don haka ma wasu ke mata laƙabi da baki abin magana. Ana kiranta Sima dalilin fitowarta a wani fim mai suna Sima, wanda shi ne fim ɗin da ya fito da ita. Fim ɗin da ta fara fitowa a ciki shi ne Bilkisu shekaru fiye da 20 da suka wuce. Ta fito a fina-finai da dama kuma ta sami lambobin yabo da karramawa daban-daban a cikin shekarun nan. Baya ga shirya fina-finai, Hajiya Aisha Ɗan Kano ta kasance ma'aikaciyar wucin gadi a gidan rediyon jihar Kano. Hafsat Sharaɗa, wacce aka fi sani da Mai Aya, ta kasance jaruma mafi yawan shekaru a cikin matan jarumai na masana'antar Kannywood. Ɗaya ce daga cikin taurari mashahurai da suka daɗe suna ba da gagarumar gudunmawa wajen ci gaba da wannan masana'antar. Tana yawan fitowa a matsayin uwa ko kaka mai yawan rigima.
Wayo! Gaba ɗaya amfaninka, ban ga amfaninka ba Gamandi.
Allah ki haƙuri.
Yanzu yaushe rabona da cin tsire, Gamandi? Sai dai ka siyo min kuli-kuli. An ce maka ni yar kurkuku ce?
A kurkuku ni da kake son kuli-kuli, to ya ishe ni. Ya ishe ni, tsire za ka dinga kamun gamanni.
Abin ban sha'awa game da wannan jaruma shine kowace irin rawa aka bata tana iya takawa, tana kuma iya canza harshe zuwa Turanci idan akwai buƙatar haka.
Take this my grandson, Ezekiel. Jesus. Ƙasar musulmi. No, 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 no. We dey here. Our place, our religion. Ta.
Wasu daga cikin fina-finanta da ta yi shura a kai sun haɗa da Maganar Fari, Haske, da Skin da Riɗi da kuma Hajiya Babba. Wanda mashahurin jarumin nan mai ban dariya na Nollywood daga kudancin Najeriya wato Aki ya fito tare da ita.
To wai shin wannan yaron fa dan shi ne suka zo tare? Hey, you boy. Where is your father?
My father, ah, my father died. He don't tell. He nearly reached like 30 years when my father died.
Eh? How old are you?
Me? Ah, me I dey 30.
30?
Fina-finanta na barkwanci, faɗakarwa da ilmantarwa ba za su ƙirgu ba. Ta samu lambobin yabo da dama. Abokan aikinta waɗanda da yawa daga cikinsu 'ya'ya ne a wajenta, wasu kuma jikoki ne, sun nuna alhinin rashinta.
Inna, ba za mu rabu ba.
Domin in lokaci ya yi, lokaci baya jira. Duk kowane lokaci in zan tafi, ka yi haƙuri.
Hajiya Hafsa Sharaɗa Baba Mai Aya ta rasu ranar Talata 17 ga Nuwamba 2015 bayan wata gajeriyar rashin lafiya. Hajiya Amina Garba. Hajiya Amina Garba, wacce aka fi sani da Mama Dumba, fitacciyar jaruma ce kuma sananniyar fuska ce a masana'antar Kannywood, wadda ta fito a ɗaruruwan fina-finai, galibinsu a matsayin uwa. Ƙwararriya ce a duk irin matsayin da ta fito. Masu kallo suna samun fa'idantuwa da irin rawar da take takawa. Ta fara harkar fitowa a wasan kwaikwayo ne tun wajen shekarar 1980 a Farin Wata, wani shiri ne na gidan talabijin na CTV Kano. Daga cikin fina-finan da ta fito akwai Kusurwa na Sa'idu Gwanja. Wasu fina-finan nata sun haɗa da Daham, Ɗan Almajiri, Jakada, Shela, Tsintsiya, Jarida da sauransu. Hajiya Amina ta rasu ranar Lahadi 21 ga watan Nuwamba 2010, sati 3 bayan bikinta, bayan ta yi fama da gajeriyar rashin lafiya. Hauwa Ali Dodo. Tarihin Kannywood ba zai taɓa cika ba in dai ba a ambaci Hauwa Ali Dodo ba. Tana ɗaya daga cikin fitattu kuma mashahuran jaruman da suka ƙyanƙyashe masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood. Don haka gudunmawar da ta bayar ba za su lissafu ba.
Na riƙe ka a raina bana.
Galibi an fi saninta da Biba Problem, ko daga wannan suna wanda ta same shi ne daga wani shiri da ta fito tare da jarumi Ibrahim Mandawari mai suna Ki Yarda da Ni. Za a iya fahimtar irin rawar da take takawa a fina-finai.
Ta yi zama da mijinki na daduro.
Tana fitowa a matsayin mace mai matsala da tuku.
Ban fuskanci inda kika sa gaba ba.
Kuma wacce za ta iya komai wajen neman biyan buƙatar ta a fim.
Nawa muka je muka miƙa ta, ko mijinki ya san da zaman wannan ya tashin hankali wanda ba a sa maka rana. Ni Saratu za ta yi wannan ɗiban albarka?
Yaushe kuma? Ani ko zan gwada mata dan autan fuka-fuki nake lalata abokin tashi.
Wasu daga cikin fina-finanta da suka yi shura sun haɗa da Sangaya, Daskin da Riɗi, Kusurwa, Buri, Gaskiya Dokin Ƙarfe da sauransu. Biba Problem ta sami lambobin yabo da dama wanda suka haɗa da lambar yabo ta Majalisar Fina-finai Award a shekara ta 2002 da kuma 2005. Ta samu lambar yabo na Yahoo Group Movie a shekara ta 2007. Ta kuma sami lambar karramawa ta SIMA wato Stars in the Movie Award a matsayin fitacciyar 'yar wasa ta ɗaya a shekara ta 2008.
Aiki zaki zo kina kuka sai ka ce wani abu ne ya faru? To shikenan, shikenan ya isa. Yi haƙuri.
Me?
Malam.
Hajiya Hauwa Ali Dodo Biba Problem ta rasu ranar 1 ga watan Janairu 2010 a sakamakon wani mummunan haɗarin mota da ya rutsa da ita a Saminaka yayin da take hanyarta ta dawowa Kano daga garin Jos. Husaina Ibrahim Gombe. A duk lokacin da aka yi maganar barkwanci a masana'antar Kannywood, to lallai ba za a tsallake Hajiya Husaina Ibrahim Gombe ba, wacce aka fi sani da Tsigai. Jaruma ce shahararriya wanda ta yi fice wajen faɗakarwa cikin wasan barkwanci. Duk wanda ya san Tsigai ya san ta da marigayi Rabilu Musa Ɗan Ibro, wanda take fitowa a matsayin matarsa a mafi yawan fina-finanta. A haƙiƙa ma ita ce ta ƙarfafawa shi Ɗan Ibron gwiwar shiga harkar shirya wasanni tun daga ƙungiyarsu ta Hamdala Drama Group, a inda daga bisani shi Ibron ya zama shugaban ƙungiyar.
Haba! Biri ya yi kama da mutum.
Tsigai mata ce mafaɗaciya wacce take ba ta saurarawa sakarcin mijinta.
Allah sauka area ko Eh, ban fiya kife ni ba.
Ba ki ba ki
Alhaji, ba ka da wayo, kuɗi na nake so. Na auren yata ba mai zama lafiya yau akan wannan kuɗi.
Zauna nan. Ba sai na zauna ba, faɗi. In faɗa? Na zauna. Gari.
Tana da baiwar zance a inda take faɗi goma kan mijin ya faɗi ɗaya.
To.
Na ba da kuɗin cefa ne.
Shikenan, kai kuma ga ka yanzu tambayar ta zaka yi yadda ta yi ta samo kuɗi mu tarbiyantar da ita, ko so kake yi ka tambaye ni maganan tuwo, saboda ga ta nan ita ta haife ka, ba kai ka haife ta ba.
Ta rasu a wani haɗarin mota da ya ritsa da ita a hanyarta ta dawowa daga Lagos ranar Lahadi 8 ga watan Afrilu 2007.
Mai gida?
Yara mai shi wayo dan Allah. Ya kika ji?
Balaraba Muhammad. Ba za ka yi kuskure ba in ka ce babu wani rashi da aka yi wanda ya girgiza Kannywood kamar na Balaraba Muhammad a ranar 15 ga watan Maris shekara ta 2002. Bayan ga baiwar kyau da Allah ya yi wa Balaraba, masu kallo suna iya tuna ta da kasancewarta jaruma ce haziƙa, jajirtacciya wacce ƙwarewarta take burge masu sha'awar kallon fina-finai. Tana ɗaukar duk abin da ta saka a gaba da gaske kuma ta yi iya ƙoƙarinta wajen cimma nasara a kan wannan abin.
Maganin ku kwaɗayin iyayenku daga an ga tajiri ba bin diddigi na halayensa, walau yana da mutunci walau yakan yi butulci. Sai hangen abin da zai ce gashi a je a tsantsar ɗinki, ko kuma in za a fita a danƙarale shi. Kin gani? Kin gani? Ran da duk aka ce babu haihuwa ranar ba ku ba ku zancen sulhu.
Wataƙila waɗannan ɗabi'u da wannan nagarta ta Balaraba ne suka saka shahararren jarumi Shu'aibu Lawan, wanda aka fi sani da Kumurci, ya ƙulla dangantakar aure da wannan jaruma. Aure ne aka ɗaura shi cikin farin ciki da shauƙi. Jama'a da dama sun nuna jin daɗinsu game da wannan auren.
Da aka ɗaura a ranar 14 ga Maris 2002, kwana ɗaya kafin ranar komawarta ga Ubangijinta. Hasali ma ta rasu ne a wani mummunan haɗarin mota da ya rutsa da ita a hanyar Kaduna yayin da aka ɗauko ta zuwa ɗakin mijinta. An daɗe ana alhini da jimamin rasuwar Balaraba, har ma ta kai da wasu mutane suka fara yaɗa jita-jitar Balaraba ta dawo. Wasu ma har rantsuwa suke sun ga Balaraba a zahiri. An ɗauki dogon lokaci kafin mutane suka gamsu dai Balaraba ta tafi.
Babu abin da za mu ce illa Allah ya ji kan wannan yarinya, ya baiwa 'yan uwanta haƙuri da mijinta da iyayenta, tare da mu gabaki ɗaya abokan sana'arta.
'Yar asalin jihar Kaduna, Balaraba ta fara sana'ar fim tana matashiya, kuma ta rasu a kan sana'ar tana matashiya.
Ni ba wani abu ya sa shiga wasan kwaikwayo ba, watan drama na Hausa. Kawai na ga yadda mutane suke faɗakar da jama'a, kuma sai na sha'awa na ce bari in zo in haɗu da su mu ci gaba da faɗakar da jama'a. Kin san shi Allah bayan da bai iya ba. Dama kin san an ce taran gini taran zane. Allah ya san dama shi mijina ne. Ban taɓa jin yaron ya kwanta min a rai sai shi. Allah sanya alheri.
Ta yi fina-finai fitattu masu yawa, cikinsu akwai Furuci, Buri, Sarƙaƙiya, Dawayya, Ƙauli da sauransu.
Balaraba ne sunana, yau ni nai ban kwana.
Maryam Umar Aliyu. Masana'antar Kannywood ba za ta manta da Maryam Umar Aliyu ba, wacce mafi yawan mutane suka fi saninta da Maryam Kumurci. Ta dai sami wannan laƙabi ne bayan ta auri shahararren jarumi Shu'aibu Lawan Kumurci bayan rasuwar amaryarsa Balaraba Muhammad. Maryam 'yar asalin ƙasar Nijar ce, amma ta tashi ne a garin Katsina, kuma ta fara sana'ar fim ne tun daga shekarar 2000. Ta sami shahara ne yayin da tauraruwarta ta haska a shekarar 2005.
Har yanzu bai zo ba?
Maryam na ɗaya daga cikin kyawawa kuma haziƙan jarumai mata da suka yi shura a tsakanin shekara ta 2000 zuwa 2010. Ta fita a fina-finai da yawa, wasu daga cikinsu sun haɗa da Ƙudusiyya, Jani, Labarin Zuciya, Giwar Mata, Makauniyar Yarinya, Ɗan Zaki da sauransu. Bayan aurenta da Kumurci ya mutu, jaruma Maryam ta auri shahararren mawaƙin fina-finai Musbahu M. Ahmad. A lokacin ne aka ce jarumar ta yi ɓari, kuma ta rasu a ranar 12 ga watan Afrilu shekara na 2010 sanadiyyar rashin lafiyar wacce take da nasaba da ɓarin da ta yi. Muna fatan Allah ya ji ƙansu gaba ɗaya ya kuma yi musu rahama.